Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a ɗan taƙaitaccen bayanin da zan yi, zan yi bayani ne akan yadda ake sarrafa ruwan citta domin amfani da shi game da lafiyar ɗan adam. Ita dai citta kamar yadda aka santa, ita ce wacce ake kira ginger da Turanci, da Larabci kuma a ce zanjabil. Tana da matuƙar amfaninnika kala daban-daban, musamman ta ɓangaren abin da ya danganci sanyi na ciki. Tana da kaifin tasiri wajen magance shi. Bayan haka tana da matuƙar amfani kala daban-daban, har su korar shaiɗanu ana yi da citta. To amma a taƙaice abin da zan yi bayani a kansa a yanzu shine ruwan citta. Yanda ake samar da ruwan citta shine akwai blender, akwai juicer, duk ana iya yin amfani da su. Za a iya samun ɗanyar citta sai a feraye ɓawonta, sai a yanyanka ta. In aka sa ta a blender aka ɗan sa ruwa kaɗan aka markaɗa ta, sai a tace ruwan a matse, ya zama ruwan citta. Akwai wani abu na nan, wata ‘yar na'ura da ake cewa juicer, wanda ake saka abin da ake son a matse ruwansa sai a matsa. Akwai wacce take manual, wacce matsawa za a yi sai dai a ga ruwan abin yana tsiyayowa. Akwai wacce kuma na'ura ce in aka jona ta a wuta aka kunna sai dai a ga tana matso ruwan yana fitowa. To duk wanda aka samu a cikin waɗannan zai yi. Idan ma duk baka da su, sai ka samu turminka mai kyau, in ma ba shi da kyau a wanke shi, sai a zuba wannan ɗanyar citta a ciki a kirɓa ta. Aka kirɓa sai a kwashe cikin wani abu, sai a ɗan sa ruwa kaɗan a ciki, a samu rariya ko wani abun tata, sai a matse ruwan kamar dai yadda ake matse kowane irin ruwan abu. In aka tace ya zamana ta tatu, to shi kenan an samu ruwan citta. Ga dukkanin mutumin da yake fama da tari wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai a nemi ruwan citta ɗin nan cokali ɗaya, sai a sa zuma cokali ɗaya, sai a ba wa mutum ya shanye. Idan yaro ne mai ƙarancin shekaru wanda bai kai shekara 5 ba, to ana son a ba shi wannan magani kamar cikin ƙaramin cokali, teaspoon kenan. Idan kuma ya yi ƙasa da shekara 1, to kar a ba shi wannan magani. Daga kan shekara 1 zuwa shekara 5 za a ba wa yaro cikin ƙaramin cokali. Daga kan shekara 5 har izuwa 40, to mutum ba zai wuce cokali 1 ba na wannan citta. Sannan wanda yake fama da teɓa ta jiki, leɓatu, kun san akwai teɓa akwai ƙiba. Ita teɓa za ka samu wato wani ɓangare na jikin mutum ya yi masa yawa. Wasu za ka ga ba ƙiba ce da su ba amma cikinsu ya yi musu yawa. Wasu kuma a'a ba ƙiba ce da su ba amma cinyarsu ta yi wata teɓa. Wasu kuma a nan maƙogwaronsu za ka ga ya yi musu girma da yawa. Wasu kuma ma haka a taƙaice dai kenan. To sabida haka idan ana son a yi maganin wannan, kawai ruwan citta mutum zai riƙa sha cokali 2 da safe, cokali 2 da daddare. In ka so za ka iya sa zuma, in ka so za ka iya sha haka. In Allah ya yarda za a samu biyan buƙata game da haka. Wannan shi ne ɗan taƙaitacce, akwai amfaninnikan da yawa amma lokacin ba zai isa ba, sai dai in yi abin da ya sawwaƙa. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.